Freedom, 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 freedom.
Barka da hantsi na Freedom. Ai na ne, zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu yi ta riƙewa.
na Freedom.
A zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya dai shirin muna fatan yin duba ne ga batun wayar da kai game da yadda ya kamata siyasa ta kasance, kaucewa bangar siyasa ga matasa da kuma fayyace muhimmancin yin rajistar zaɓe ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Wannan maudu'i ya samu ƙarƙashin dunkulalliyar manufa ta aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyi guda uku: Ƙungiyar mahaddata Alkur'ani ta ƙasa Quran, da ƙungiyar wayar da kan mata da matasa a siyasa Yopa, tare da Amata, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa baki ɗaya. Kuma tuni bakin da za mu tattauna da su a wannan zaure ƙarƙashin wakilcin waɗannan ƙungiyoyi guda uku sun shigo, wanda a hannun dama na zan fara da bako na farko da za ka yi mana gabatarwa ta musamman akan ka.
Assalamu alaikum. Sunana Gwani Lawi Gwani Dan Zarga, shugaban ƙungiyar marasa Alƙur'ani ta ƙasa, Quranic Reciters Association of Nigeria.
Na'am. To bayan Gwani sai ɗaya abokiyar tattaunawar da ke ma muke son ki gabatar da kanki ga masu sauraro.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Hajiya Asma'u Sarki Mukhtar.
Sai kin ɗaga murya.
Sunana Hajiya Asma'u Sarki Mukhtar. Shugaba ta Yofa, ta mata da matasa akan wayar da kai na kan rajista da sauran
Na'am.
manufofinta.
To alhamdulillah. Alarma Gwani Lawi Gwani Dan Zarga. Wannan maudu'i za mu iya cewa ya zo ne akan gabar da ake tsaka da fafutuka ta samun canji game da shugabanci a matakai daban-daban. Ta yiwu kun ji a karan kanku cewa kuma nauyi ne gare ku ku shigo ku ba da taku gudunmawar domin wayar da kan al'umma kan abin da ya kamata su sani ko kuma yadda ya kamata su gudanar da siyasa ɗin domin ribar al'umma baki ɗaya. Amma a matakin farko tambayar da nake so in yi shine, me ya ja hankalinku kuka haɗe kuka dunkule domin ku yi aikin tare? Cewar ga rabe-rabe na ayyukan ƙungiyoyin daban-daban ne, ku nan mahaddata Alkur'ani daban, ga ɓangaren mata da matasa da wayar da kai a siyasa daban, sannan ga ɓangaren haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa. Kamar manufofin ƙungiyoyin sun sha bamban, amma kuma gashi kun dunkule inuwa guda. Me ya janyo wannan haɗin kan?
In ka duba a rayuwa gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Wanda ka sani a baya sai a ce shi mahaddaci ko almajiri kar ma yayi siyasa. In aka ganka ma kana siyasa sai a rinka hantara ka ko alaye ko a mai da kai kawai makwaɗaici. Wanda kuma babu dalilin da yasa kai ba za ka yi siyasa ba a matsayinka na malami. Kai ya kamata ka yi siyasar domin kai ka san Allah, saboda ha'ila faɗar Allah da yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. To saboda haka sai muka ga ana barin mu a baya, mu almajirai ko mahaddata, sai ka ga mu ne za mu yi addu'a, mu za mu zo almajiranmu da mu mu je mu yi zaɓen, amma an buƙata ta biya, 'yan siyasa ba ruwansu da mu, ba mu da wata kima wajen su, maroƙi ma ya fi ga. In mutum ya taho sai a ce kaga malamin nan ko ya taho zai dame ni, sai mutum ya buya.
Wannan kuma dole ya karya gwiwoyin wasu daga cikin malaman wajen shigowa.
Shi yasa ake ta tsoro, wanda yanzu shi ne muka ga a cikin tunaninmu da Allah ya haɗa kawunanmu, ƙungiyar Quran da Yofa da Amata, muka ce kai ya kamata fa wannan abin da za mu yi jihadi ne, ya kamata mu haɗa kanmu, haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ceto mutanenmu daga irin wannan abin da ake mana. Musamman in ka duba matasa, su dai almajiran da ake cewa, wani ma kwanan nan mun ji ya ce wai Almajirai su ne ake yaye su, suke zama 'yan ta'adda, suke zama 'yan jaga. Su kuma su suke kowa yara jagaliyar, suke mai da su haka, suna kashe mutane, su sa su kashe mutane. In buƙata ta biya kuma sun tura musu mota su bar su. Wanda kowane yaro da ka gani so yake ya zama abin da shi wancan ɗan takara ya zama, wanda yake sa shaye-shaye da banga. Saboda haka ƙungiyoyin nan guda uku suka haɗu, cikin yardar Allah za mu wayar da kan samari da mata, tunda su ne ƙashin bayan yin zaɓe. Saboda haka tun yanzu muka fara yawo muna sanar da magoya bayanmu cewa lalle ne duk ɗan da ya shekara 18 ya yi rijista. In kuma yana da ita ta ɓata, ya sabunta, wanda ba shi da ita ya yi ta. Domin wannan ƙuri'arka
Yancinka. Ta mawaƙin da muka fara da shi ko?
Yawwa.
Hajiya Asma'u Sarki Mukhtar. Wannan nauyi da ke kanku na wayar da kan al'umma, za mu iya cewa aiki ne da yake da ƙalubale mai girma. Daga wanne lokaci kuka ɗauki gabaran fara shi, kuma zuwa wanne lokaci kuke fatan ku kammala shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanda ka faɗa, wannan tafiya ƙalubale ce, kuma duk abin da ka ce kana neman nasara, to ai kai ma ka san dole za ka tarar da ƙalubalenci. Amma nasara ai ba ta yiwuwa sai da challenges a rayuwa. Sannan kuma mun fara wannan abubuwan ne tun ai an daɗe muna yi, ba wai yanzu ba ne. Sannan kuma ka san abin da aka ce awareness abu ne yana farawa ɗaya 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 har a cimma gaci. Ba za ka ce wa yau dan ka fara ka yi eradicating ɗin wannan abin ba, a'a. It's a gradual process. Ba kuma cewa wai an daina ba, a'a. Yanzu ma aka fara.
Yanzu aka fara.
Alhamdulillah.
To daga lokacin da aka fara, wane ƙalubale kuka fara fuskanta?
Ai ba zan iya cewa ƙalubale fa sai direct ba. Ƙalubale na je maka dole za a samu ƙalubale. Tunda wani zai zo zai ga cewa yana wani abin kuma kana neman ka hana shi. To kaman ka shiga haƙƙinsa, shi a wurin shi zai ga kaman haƙƙin shi ka shiga. So wannan kaga shine za a ce maka wani babban ƙalubale. Nasara kuma zai zamanto cewa me dalilin da yasa muke hana wannan harka ta shaye-shaye da kuma political talks. Dukkaninmu da ni da kai da su al'ummar jama'a da suke jin mu, dukkaninmu iyaye ne. Kuma ba wanda zai so a ce yau a rayuwarsa yana da ɗa ko yana da jika ko yana da ɗan uwa ko yana da ƙani ko ƙanwa da take cikin wani hali marar wannan. Sannan kuma in muka dawo economically, a duk inda aka ce a ƙasa cewa youth ɗin nan fa su ne leaders of tomorrow, kamar yadda Bature yake faɗa.
Su ne shugabannin gobe.
Su ne shugabannin gobe. To kadan baka gyara ba yanzu, to kai zaton kuma shugabanka na gobe ba alƙibla ta ina zai tafiyar da kai. Kuma shi ne ya janyo duk wannan haɗakar, kamar yadda malam ya faɗa, duk abin da za a yi kasa Allah a gaba, to fa ka shige wurin. Kuma abin da shi ne ma muka baro a baya. Iyayenmu suna mana tarbiyya, amma ana sake haɗa da addu'a. To amma a yanzu akwai wannan ɗan ƙarancin gaskiya.
To shi yasa kuka tashi kai tsaye wayar da kan.
Muke wayar da kan iyaye mata da kuma su kansu samarin cewa su farka, su fa gane. Wannan fa in ka duba yanzu akwai yaro in yana shaye-shaye ko kuma yana wa'ansu ɗabi'u da bai kamata ba, kai akan kanka ai ba zai contributing to your economy ba.
Ba zai ba da gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin ka ba.
Alhamdulillahi, saboda yana nan by the side. Amma kadan yau yana ɗan wani ɗan kasuwanci ne a gefe, so automatically ka san kai a gwamnatance kana samun kuɗin shiga daga wurinsa. Shi kuma a nashi yana da zai iya zama magidanci, yana da madogara da yake da ita akan kansa.
Yana da madogara.
To wannan shi yasa duk muka fito cewa muka haɗa ƙarfi da ƙarfe da shugaban Amata da na Qur'an da mu ɗin, tunda kaga duk inda ka ce kasuwanci, ka ce Qur'ani, ka ce youth da kuma da mata, su ne fa jigo a wurin na rayuwa baki ɗaya.
Na rayuwar ma gaba ɗaya ba. Ko shakka babu.
To rayuwa kuma in ta yi kyau tun daga yanzu, to muna ba da kyakkyawan zato cewa in future za mu samu good leaders. Leaders inda za su shugabance mu a ya zamanto a hanya ta faɗakarwa ta musulunci da kuma ta dacewa.
Alarma Gwani Lawi.
Mafi yawanci na waɗannan matsaloli da suka dabaibaye mu a fage na mulkin siyasa, ana ganin sakacin ya samo asali ne daga su shugabanni da suke samun dama ta guraben shugabanci. Ta ina za ku fara ta fuskar taɓin alli tsakaninku da su don su san nauyin da ya rataye a wuyansu ta fuskar inganta makomar al'umma idan har sun samu dama an zaɓe su akan kowane irin mataki?
Shi sa muka haɗu muke wannan sanarwa, muke a wayar, muke wayar da kan yara da kansu. In sun neme mu, za mu zauna mu gaya musu gaskiya.
Su suwa?
Su 'yan siyasa da 'yan takarkaru.
Sai sun neme ku?
A yanzu ai muka
Za ku iya tashi ku je har inda suke don ku nuna musu ga nauyin da yake kansu ba?
Idan mun je wajen su, za su ga kamar mun je wani kwaɗayi ne. Mu kuma muna yin abinmu ne dan Allah, dan haɗin kai, dan gyaran bayan mu da yanzu mu. Domin yaran nan bayan mu ne, ƴaƴan mu ne, ƙannan mu ne, sulukan mu ne. To bai kamata a ce mun bar su ba, kuma ba ma so mu tafi wajen wani ɗan siyasa da zuma za mu je mu ga masa gaskiya ya ɗauka ma ko mun zo kwaɗayi ne, ya maki ganin mu. Amma ta wannan hanyar faɗakarwar za mu sanar da su cewa abubuwan da suke ba daidai ba ne, su suke ɓata yara, wanda dukkan su kamar yadda aka sha faɗa, ba za ka ga ɗan wani a ciki ko ƙanin wani ko ƙanwar wani ba, sai dai 'ya'yan mutane za su ɗauka suna ba su kuɗi. Yanzu a wannan marar da yawa an je an sallamo 'yan yara, 'yan wanda suka yi laifuffuka daga kurkuku domin a zo a yi buƙata da su, a biya buƙatar banga da su ta siyasa.
An je an fito da su.
An je an fito da su. Ana gamawa dama sun tafka sun tafka wata ta'asar, sai kaga an sake mai da su.
Sun samu wannan rahoto.
Kaga dama an fito da su ne don a yi amfani da su. To yara su sani, iyayen yara su sani, su ja kunnen yaran su, yara kuma kansu ya waye. Wannan abubuwa da ake cutar su, ake kashe su, ake kashe rayuwarsu ake yi.
Amma babu taɓin alli tsakaninku musamman da ita hukumar 'yan sanda akan wannan matsala, cewar ga ire-iren waɗanda kuna da tabbaci cewar ga laifin da suka aikata a baya an kai su gidajen yari, amma yanzu saboda buƙatu na 'yan siyasa ko don su biya buƙatun wasu 'yan siyasa an je an fito da su. In aka ankarar da jami'an tsaro, ba ka jin zai tasiri shi ma?
To wannan sai ka san wannan sai a hankali. Kamar yadda muke faɗa, yanzu ne muka fara tunanin muke wayar da kansu. Za ka ji mutane da kansu suna cewa eh kuwa ga kaza an yi kaza. To kuma sai mu ga me ya kamata mu yi. Ka san ita hukuma ka tinkare ta ba tare da ka tabbatar da abu ba, shi ma nan matsala ce. Kuma tunda su yanzu manyan ƙasar nan ka san yadda suke.
Na.
Yawwa.
Ya suke?
A kuma kai kama ka sani, na sani.
Eh, wai ai dan a gaya wa al'umma su ma su sani.
A hankali.
To akwai wani abu guda ɗaya kuma da za mu iya cewa a wannan gaba shi ma dai yana da ɗaukar hankalin al'umma. Kuma ɗaya daga cikin gaɓoɓi ne ta fuskar samar da shugabanni ko dai nagari ko aka san haka. Delegates. Waɗanda su ne sahun farko ta fuskar haƙƙi na zaɓen shugaba ko dai nagari ko ba nagari ba. Akwai wani shiri da kuke da shi akan delegates ta fuskar wayar da kai da nuna musu su ma nauyi na haƙƙin da ke kansu?
To kaga su ma kaman wannan za mu rinka sanarwa a nan, kuma kaman delegate za mu iya neman su domin sun san ba mun je wajen su ne su ba mu wani abu ne, su ma ba su ake yi.
Tunda su ba abin mulki ne da su ba.
Eh, su ma ba su ake yi. Saboda haka su ji tsoron Allah. Duk abin da za ka karɓe shi ya zama ba halal ne tsantsa ba a matsayinka na musulmi, ko ba musulmi ba ne kai, ka karɓi kuɗi ka zaɓi wani wanda ka san ba zai zame alkhairi akan idan mutane ba. To wannan ka zalunci kanka, ka zalunci jama'a. Saboda ka su ma dalilin muna kiransu da su tsoron Allah, kuma su kiyaye, su duba ƙasanmu da gyaruwar ƙasanmu dan yaranmu da za su taso su zama masu amfani, masu albarka.
Babu wani bayani da za a yi na haska musu girman matsalar da suka jefa ma al'umma watakila dalilin zaɓen gurɓatattun shugabanni a baya?
Sun sani.
Su suwa?
Su delegate ɗin.
Ta yaya za a yi su sani an ba a an karar da su?
A sun sani, sun zaɓa sun yanzu mai ƙasarmu take ciki. Mai ƙasarmu take ciki.
Ƙasa akwai ɓangarorin da ana walwala, akwai ɓangarorin da matsala kuma ko?
To wannan matsala su ne suka jawo, don su suka zaɓi wancan.
To dai sai a ce laifin delegate ne kuma? To.
Da kuma mu al'umma gaba ɗaya.
Ai al'umma ƙarshe ana barin ku da zaɓi ne irin na ko da baƙin ƙirin gara baƙi.
Eh to ai to zato ya sa muka ne muka fara cikin bai irin. Eh, kai kace ana bari a zaɓa ko baƙi ko baƙi kirin. To wajen ƙoƙarin muna ganin cewa kaza ne yafi, su dalgir sun zaɓo mana, sai muke ganin a wannan akwai kyau, sai muka je muka afga. Wal iyazu billah. Kuma muna fatan Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya taimake mu da shugabanni adalai masu adalci masu tsoron Allah.
Amin. Hajiya Asma'u Sarki Mukhtar.
Ɓangaren mata suna da rawar takawa matuƙa gaya wajen tabbatar da wane ne zai jagoranci al'umma. Kuma da alama a yanzu suna yin baya-baya su ma ga harkokin da suka shafi harkar zaɓen nan. Kun gano me ya janyo?
Ƙwarai kuwa, dole mata suna taka rawa a wurin. In ka duba aka ce maka da matashi da mata su ne almost 80% na masu dangwale na siyasa. So ja da baya, kamar yadda malam ya faɗa, shine ka je ka yi amma baka ga mai gaba ta haifar maka ba. Cewa at the end of the day in an yi din babu wani benefit da suka ga sun samu. Babu wani ci gaba da suka ga ya sun samu ko a 'ya'yansu ko kuma a kan kansu. In ka duba kamar yanzu akwai matsaloli na rashin aiki da yawa wanda 'ya'yanmu ne, yaro ya gama makaranta, at the end of the day babu inda zai je ya samu ya wannan. A nan gwamnati tana da laifi, mu ma muna da laifi. Saboda me? Babu yanda za a ce wai kowa sai gwamnati ta ɗauke shi aiki. So kuma yaranmu shi yasa muke sake faɗakar da su, ya kamata a ce sun koyi sana'a. Ai sana'a jigo ce, shi yasa ga shugabanmu na Amata, ga kasuwanni nan, ga 'yan sana'a ƙarama. To amma wata ran sai ka duba sai ka ga su ma yaran namu suna faɗa su ma tasu matsalar. Su ma mu ma kuma mu mata mu kanmu ma muna da tamu. Ta ina muke da tamu? Mace ita ce uwa. Mace ita ce jigo a cikin gida. Saboda namiji ya fita, ke ke kika san halin ɗanki, ke ke kika san tarbiyyar da zaki yau in ɗaya ya laifi akwai macen da za ta zauna sai ta rufe wa uba. Sai kuma abu ya zo ya lalace ya ɓaci, wanda ake bature yake cewa beyond control ko, sannan abu za a fito da shi. So ta ya kake ganin za a gyara wannan? To shine muke tabbatar da mu mata, iyaye mata da su kuma matasa su fa tashi su wayar da kansu cewa su ma ya kamata a ce yau a matsayina ina a cikin gida ina wata 'yar sana'a koya take, nima ina contributing to the society. To ke ma in ɗanki ya gani sai ya zama tufa ba zai bacci ba. Sai ce a to ai nima na ga an tashi a gidanmu ana kaza. Nima tarbiyya fa yaro tun yana ƙarami take.
Daga gida take fara.
Daga gida take farawa. So bature ya ce charity begins at home. So duk abin da za mu fara, sometimes kadan an yi blaming ɗin gwamnati, mu ma sai mu koma sai mu blaming ɗin kanmu. Saboda tarbiyyar nan daga gida ake fara.
In bera da sata da dama da wari.
Daddawa da wari ko? So tarbiyyar nan fa daga gida take ɗaukowa. So in ta ɗauko sai kuma ta so shi yasa shine mahimmancin wannan faɗakarwa da muke ta yi. Iyayenmu mata su farga fa su gane, su farga fa su zama a wuya. A daina kullum in mun tura laifi can, to ma kuma sai mu dawo sai mu dubi laifinmu. Mu ji tsoron Allah. Kullum mu sa Allah a gaba, mu ji tsoron Allah duk abin da za mu yi in mun yi. In ka duba ai a da ko makoci ka gani a matsayin mahaifinka yake. Ke kuma ya mace ko ƙawar mahaifiyarki kika gani a matsayin mahaifiya kike ganin ta. Sai ya zamanto yaro ya laifi, ina matsayin makwabciya zan iya kiran yaran nan in haɗa su in musu faɗa, in ta kai ma da duka in dake su. Amma in kai ka dawo cikin gida ka ce ai ko yaron ya koma ya ce ai wance ta yi kaza ta yi kaza, baban sai ya ce Allah ya masa albarka. To yanzu fa ba haka muke ba.
To abin da nake so in ce kenan, yanzu lamarin ya lalace, menene ya janyo taɓarɓarewar hakan?
Yawwa. Abin da ya sake janyowa taɓarɓare, mata na yanzu akwai son ‘ya'ya yawa da son ɓoye laifi. Kada a ce yaro ya yi kaza.
To ina iyaye maza suke?
Su ma kuma suna da babban laifi. Why? Saboda su ma mazan yanzu sun sakarwa mata. Yanzu in ka tafi za ka kai yaro makaranta, kafin ka ga uba ya zo ya aje ɗa a makaranta, sai ka ga out of 70, 50 mata ne.
Alaramma haka ne? Wannan matsalar an ce kun sakarwa mata gaba ɗaya ragamar kula da iyali shine i janyo wannan taɓarɓarewar tarbiyya.
Eh to ka san gaskiya maza muna da contribution ɗin mu gaskiya sosai, domin da yawa yara sun fi tsoron ubansu akan uwa, saboda uwa Allah ya sa mata tausayi da san ɗa kamar yadda mai girma diji ta faɗa.
Sosai kuwa. Wallahi.
Amma namiji yakan zare ido, in mata kai ga duka sai ya yi, Domin yaron ya gyaru. Saboda haka da yawa gaskiya yaran sun fi tsoron maza.
To amma sai ya zama mazan
Saboda haka su kuma mazan sai ya zama sun saki. A banda ni a ciki. Banda kai.
To me yasa su suka saki waɗanda suka saki?
Yawa mutane gaba ɗaya yanzu an bazama neman duniya.
A'a. Sai aka manta da wancan haƙƙi na
Sai aka manta da wancan haƙƙin. Yanzu ko su kansu almajirai ai kamata ya kula da haƙƙinsu, amma an manta yanzu tsakanin shugabanninmu da almajirai sai hantara. Kuma kullum na faɗa, ka sani almajiri daban, mabaraci daban. Yanzu nan ka fita daga nan kafin ka je bakin titi za ka haɗu da mabarata sama da 50, amma ba za ka ga almajiri ɗaya ba.
A zai ka iya ganin almajiri ɗaya biyu wata
Yana wajen. Ba za ka gani ba. Duk wanda ka gan shi a nan gindin titi yana ba almajiri ba ne, kawai dama ya fito ne bara.
Wataƙila a cikinsu akwai ɗaiɗaikun almajiran sun ɗan fito su ma su yi barar.
Ka san abin da ake kira almajiri? Shi almajiri wanda yake karatun Alƙur'ani.
Shi cikinsu akwai da waɗanda ake samu suke cewa ga makarantar su can ta alarammawa ne.
bararsa ina zuwa. Wannan duk magana ce.
A'a.
Magana ce, kariya suke yi da almajiran saboda sun ga yanzu an fi hantar almajirai. Ko shekarar jiya wancan na baki labari ko a nan Gadon Kaya, na saho na tsaya a danja, sai almajiran suka zo mata da maza da wani ɗan yaro ɗan ƙarami, ɗan ƙarami irin wanda ake cewa muna kawowa. Ba ina goyon bayan a daina a ci gaba da kawo yara 'yan ƙanana ba ne, amma da yawa an ka laluba wallahi ba almajirai ne na karatun Alkur'ani ba. Na ce kai me kake yi? Yace baya nake yi. Me kake yi? Yace baya nake yi. Na ce ina ne garinku?
Magana ma ba ta
Yace ni ba almajiri ba ne, ɗan dishe nake, a ɗan dishe nake, uwata da ubana suka ce in zo in yi bara in samu kuɗi. Wayansu kuma da yawa an ka kula kai kan ka sani, in ka fita za ga uwar tana gefe za ta turo yaran su yi bara.
Amma wannan bincike ya gwada wasu ma ɗauko yaran kawai suke ba dangin iya ba na ba.
To kaga saboda ka duk sai a tattara shi almajirin karatun Alƙur'ani. Almajirin karatun Alƙur'ani barar da yake ta cin abinci ce. Yanzu ne abu ya lalace, mutane daga karkara, daga ƙauyuka, daga cikin gari sai su tura yaran su bara dan neman kuɗi. Sai su an tambaye ka sai makaranta kaza kake, wanda ƙarya ne.
To ai shugabanni suna gani wannan ɗin yake faruwa kuma.
To kaga laifin shugabanni ne kenan. Laifin shugabanni shi da zan ji maka su yi adalci su duba Allah.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubutu saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu ɗora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a yau maudu'in namu na wayar da kai ne game da yadda ya kamata siyasa ta kasance, kaucewa bangar siyasa ga matasa da fayyace muhimmancin yin rijistar zaɓe ga al'ummar ƙasa. Maudu'i ne da muka same shi ƙarƙashin dunkulalliyar manufa ta aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyi guda uku da suka haɗa da ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa Quran, da ƙungiyar wayar da kai ta mata da matasa a siyasa wato Yofa, tare da Amata wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa baki ɗaya. Wadda a zauren namu, kamar yadda kuka ji, waɗannan ƙungiyoyi sun samu wakilcin Alaramma Gwani Lawi Gwani Ɗan Zarga da kuma Hajiya Asma'u Sarki Mukhtar. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci kuma, bakin namu sun yi mana warwara a batutuwa da dama da duka suna da alaƙa dai da siyasa da kuma shi kansa sha'ani na mulki. Zan sake koma ga Alarma Gwani Lawi Gwani Ɗan Zarga. Gashi waɗannan ƙungiyoyi naku, kamar yadda muka faɗa tun a farko, kowace da abin da tafi mayar da hankali akai ta fuskar manufarta. Amma yanzu manufa guda ɗaya ta sa kun zo kun haɗe waje guda. 'Yan kasuwa suna da tarin yawa, musamman a jihar Kano da aka ce cibiya ce ta kasuwanci. Haka zalika kuma ɓangaren mahaddata Alƙur'ani za a iya cewa runduna ce ta musamman idan aka kalli yawan makarantun Islamiyu da muke da su da tsangayoyi na haddar Alƙur'ani da sauransu. Iya nan kaɗai ana da ƙuri'u masu tarin yawa. Idan kuka karkata ga iya kawai waɗannan ɓangarori naku, anya ba za a ce aikin ma in ya muku yawa ba?
Dan uwa Rano, a kazun rina aina Aka ba. Wato mutane ma ba su san cewa ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani tana da mutane ba, ko kuma mahaddata Alƙur'ani suna da yawa. Ban ce maka almajirai haka wanda ba su haddace Ƙur'anin ba, mahaddata kawai a Kano State muna da sun kai miliyan 2. Kano State kawai, ba wai Najeriya ba.
Na'am.
Muna da sun kai miliyan 2, sun fi ma. Wanda yanzu haka muna nan muna haɗa database ɗinmu tsakanin Quran, Yofa da Amata. Muna nan muna haɗa database ɗinmu, duk inda muka ga wani ɗan takara mai adalci shi za mu rufa, shi kuma za mu zaɓa, domin muna sa ran ya adalci. In ya ƙi wannan kuma shi da Allah.
To kuma a dai adadin yawan nan naku, banda fagen 'yan kasuwa da akalla za a iya cewa su sun ma ninka ɓangaren mahaddata Alkur'ani, sannan ga mata da matasa da suka zama su ne jigo kuma na Iya ku kaɗai kenan za ku iya tabbatar da shugaba ko sauke shugaba.
Shi sa na gaya maka. Ƙwarai kuwa, na ƙasa ma, ba wai gwamna ba. Iya mu kaɗai mahaddata, idan mun tsaya an yi tsari, mutum mun bi mun yadda shi za mu zaɓa, za mu iya sauke shugaba, za mu iya ɗora shugaba. Yanzu
To wannan aiki kuka fara a cikin gida duba da girman wannan al'amari?
Shi ne na gaya maka, yanzu muna nan muna shirya database ɗin, muna kuma ta awareness ɗin mutane. Muna yanzu haka na fara tuwa tsangayu tsangayu cewa duk ɗan da ya shekara 18 lalle ne alaramman tsangayen a masa rijista. Kada yin buɗe maka duk abin da muke ciki, amma lalle muna nan muna shiri muhimmi wanda insha Allahu a wannan lokacin Quran da Yofa da Amata za su ba da mamaki.
Za a bada mamaki. Za ku ba da mamaki.
In Allah ya so.
To shi kuma bayar da mamakin ai sai da rajistar zaɓe.
Shi ne nace maka, baka ji abin da nake cewa ba? Muna biyan tsangayu tsangayu da 'yan kasuwa, da yanzu duk state ma mun sa kowane coordinator Yofa da na Amata da na Quran su haɗu su yi aiki tare. Don a tabbatar kowa ya mallaki rijistarsa. Domin rijistar ka ita ce a yi makaminka. In ba mu da rijista ai ba za mu tsaya mu fito muna wannan babatun ba. Da ya kaga ba mu fito ba saboda mun san ba mu shirya ba. To amma yanzu a shirye muke. Quran
Yanzu kun zama kamar murucin kan dutse kenan.
Eh, ban fito ba sai da muka shirya. Sai fatan Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah sa su kuma ƴan uwa ƴan kasuwa da ƴan uwa almajirai da mahaddata da ƴan uwa samari da matasa da mata da ƴan mata su ba mu haɗin kai.
Hajiya Asma'u Sarkin Mota, irin wannan aiki kungiyoyi na mata da matasa za mu iya cewa akwai su bila adadin. Akwai wani shiri da kika yi na janyo sauran ƙungiyoyin mata da matasa da za su zo su narke ƙarƙashin wannan tafiya taku ne don ya zama an cimma nasarar wannan manufa da kuka sa a gaba?
Ya za ka ga yawanci duk wanda ya ji manufofin ƙungiyoyinmu yana so ya alaƙanta tare da mu. So kuma kadan ka ce wai kowace ƙungiya za ka haɗu da ita sai ka duba mecece structure ɗinta. Kada ya zamanto kun zo kun haɗe kun dulmaye amma akwai matsala. So dole sai ya zamanto manufofin nan naku da kuka yi alkawari ɗaya ne, cewa ci gaba mu a nan, ci gaban jiha da ci gaban ƙasa da gyaran tarbiyyar 'ya'yanmu ne ita ce a gabanmu.
Na'am.
To ku duk wanda zai kawo wannan ci gaban muna maraba da shi. Duk wanda zai gyara mana tarbiyyar 'ya'yanmu muna maraba da shi. Duk wanda zai gyara mana tattalin arzikin ƙasarmu muna maraba da shi. Saboda in ka duba tattalin arzikin ƙasarmu ya zagonye. A yanzu in ka shiga wani wa'ansu wuraren zaka ga da ake cewa, in ji bature, three square meals.
Cin abinci sau uku a rana.
Cin abinci sau uku, wasu ba sa cin sau uku. To kuma me ya janyo wannan? Lack of good leadership da kuma tattalin arzikin ƙasa da ya zagonye. Saboda akwai matsaloli, sai yasa muke kuma kira ga kowa ɗin ya je ya rajista, saboda ita ce 'yancinka. Duk wata mace, duk wani yaro wanda ya kai shekara 18 an umarce shi da ya je rajista, wanda ba shi da shi kuma ya sabanta. Kuma time is limited.
Ma'ana lokacin takaitacce ne.
Yawa, lokacin takaitacce ne. So shi yasa muke ta running helter skelter ya zama to an haɗa wa'annan abubuwan kamar yadda ya faɗa. Database mu kuma suna nan suna aiki kamar yadda ya kamata.
Iya mambobin waɗannan ƙungiyoyi naku guda uku.
Ƙwarai kuwa. Suna nan a cikin database mu.
To ba wani shiri watakila na cewa ku ɗau gabaran kiran matasa ko mata ɗin waɗanda shekarunsu suka kai su zo ƙarƙashin ofishin ku, za ku jagoranci zuwa a yi musu rajistar nan da samun rajistar zaɓen?
Kwarai kuwa. Duk muna ma kan yi.
Ana yin haka?
Sosai.
Na'am.
Masashari na loko da ƙauyuka, kaga su ne suke da, za a ce, ƙarancin ilimi, tunda an ce ka je ka yi, za ka iya yi online. To in ka yi online kuma sai ka je hukumar zaɓe ka yi thumbprint. In ka yi thumbprint kuma sannan za a fito ma da wannan. So kaga a nan in ka ce za ka jira su waɗancan na ƙauye, they will be left behind. Why? Saboda ɗan wancan me ake cewa ka yi online ɗin, ba su da wannan awareness ɗin na online ɗin. So kaga duk mun sa sun yi wannan na online ɗin. So what remain for them shine su je su yi print, su fito da katin su.
Na'am. To akalla za ki iya cewa zuwa yanzu an yi wa matasa da mata mutum nawa?
Ai akalla ba a ƙasar ba zan iya ce maka ga iya ƙayyadaddun.
Adadin ma ya wuce lissafin ku.
Adadin ya shige lissafi tunda birni da ƙauye ne. Kuma kaga duk na ƙauyen nan an haɗa su ga na tsangayu duk da aka riga aka saka suka yi. Shi yasa ai ya ce maka za a ba da mamaki.
Allah ramma, wannan fa aiki ne mai girma da yana buƙatar kuɗi. A ina kuke samun kuɗi ne na gudanar da ayyukan nan?
Kamar mu yadda Bahaushe yake sha da wane ɗin jikinmu muke dukan.
Kuna da jiki dukan jikinku da ɗanyen kara?
Da ɗanyen kara.
Yanzu tukuna ba wanda zai bi ƙirji ya ce ya ba mu kuɗinsa ko kuma mun je mun nemi taimakonsa. Kamar yadda Allah cikin yardarsa, ƙungiyar mata Alƙur'ani tun da muka fata ba mu taɓa zuwa wajen wani da zuma ya ba mu kuɗi don muna faman za mu yi rijista ko za mu yi wani abu ba. Sai bayan Allah ya sa mun samu rijista sannan tukuna ba mutane suka san me muke yi. Saboda da mun tsaya mun abun nan muna neman taimako, shi za dama malaman nan ai dama bara suke yawa.
Daman kun fito ku yi
Saboda duk inda aka ɗebo bara, almajirin Qur'ani yake ɗora. Bayan mabaratan suna nan suna bara su, kuma su kansu manyan mutanen suna bara fa. Suna yi.
Wace iri suke?
Yawa, su saboda sun isa, in sun yi ma baka isa kai magana ba.
Wace iri suke yi? To don wai al'umma su gane
Za su iya tafiya wajen gwamna ko wajen shugaban kasa, su gwamnonin su ce, a ranka da wallahi ya mana kaza kaza, muna buƙatar kaza. Kamar yadda Allah ya saka wa Goodluck da alkhairi, Allah ya shirye shi. Lokacin da na je 2010 neman hakkinmu na mahaddata, wanda daga nan ne aka sami gine-ginen makarantun nan, mun gina 200 da wani abu, wanda a Kano State nan mun gina guda 12. Lokaci shi abin da ya bashi mamaki Na almajiri program.
na almajiri.
Yace shi abin da ya bashi mamaki, tun da ya tun ya ce yayi chairman, yayi vice chairman, yayi waye, yayi gwamna, yayi mataimakin gwamna, ya zo gashi yau shine shugaban kasa. Yace ba wanda ya taba zuwa wajensa ba nema yake a masa alfarmar rijiya tun da ya hau shugaban kasa, rijiyar mai ko a bashi wata babbar kwangila ba. Yace amma shi wannan malamin ce yake mutanansa mutanansa, shi haƙƙi sai wai dan me za a bar su suna gararan ba kuma ana ta hantar su. Na ce kuma ministocinsa su ne almajirai. They are beggars, mu ba beggars ba ne. Su suke zuwa wajen sa cewar kaza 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 kaza, wanda shi yasa har yanzu ministocin daga cikin su da yawa ba ma shi su dan me na ce su ne.
Su ne mabara.
Yes.
To kafin mu je ga sakonnin masu sauraro, Hajiya Asma'u, akwai adireshi da zaki iya faɗa na ofishin ku ga duk waɗanda suke son watakila hulɗa da ƙulla hulɗa da ku nan gaba?
Ina gaya maka tunda a yanzu a haɗa muke. Is amalgamated now a nan guda uku.
To idan mutum yana buƙatar ƙarin bayani, akwai ko lambar waya haka?
Akwai lambobin waya.
Eh, to a faɗi ko guda ɗaya ce da masu sauraro, wani in yana buƙatar ƙarin bayani zai iya.
Akwai ga lamba ta 080 69 225180.
A hankali zaki faɗa don masu sauraro su samu dama.
080 69 225 180.
To dan maimaita.
080 69 225 180.
To bari mu ji tambayoyin da masu sauraro suka yi, watakila akwai ƙarin haske da za ku yi. Tura, akwai sako ko?
Ya, akwai sako. Wani ban Allah ne turo, ya ce yana so ita hajiya ta yi kira ga magidantan da suke hana matansu zuwa su yi zaɓe, ko kuma su ce sai dai su zaɓi abin da su suke so, ba zai bar su su zaɓi ra'ayinsu ba. Abdulsalam Kamilu Albukari shi ne turo.
To, kin ji wannan saƙon hajiya, akwai abin cewa akai?
Na yanda ya ce da ake hana
Eh, magidanta da suke hana wa iyalansu su je su yi Zaɓe ba?
To ai a wannan su ma suna da nasu contribution ɗin kenan. Tunda cewa aka yi kai ma ka fito ka kare haƙƙinka. Kare haƙƙi ta ina za ka iya kare haƙƙi ta addininka. To kuma ka dan ka daƙile waccan ƙuri'a guda ɗaya ko guda biyu, kaga ƙuri'a ɗaya ko biyu tana iya canja ƙasa baki ɗaya. So kaga a nan kai ma baka ba da naka contribution ɗin ba, kuma an tashi za a ce kai ma kana cikin waɗanda suka zaɓi wancan shugabanci. So ina kira ga su ya zamanto sun bar mata sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu, mun zaɓi shugabanni adilai waɗanda za su shugabance mu.
To Allah ya sa sun ji. Sako na gaba, Nura.
To wannan ya ce yana wa baki barka da zuwa. Tambaya ta ga malam ne. Ka yi maganar cewa yawanci mahaddata Alkur'ani ko kuma wanda suke ta'ammali da almajirai, kamar in kuka ga dama za ku iya ɗora ko ku sauƙi. Amma fa ina ganin kamar lokacin hakan bai zo ba, saboda muna ganin ɗaiɗaikunku sukan je gurin 'yan siyasa domin neman wani abu wanda ba na al'umma ba. Anya kuwa ba a makara ba?
Baka fahimci abin da ake nufi ba. Ba wai saboda mu sauke ko mu ɗora kawai muka ce ba. Yawan ƙuri'unmu ne. Shi ɗan jarida mai bayani ɗan uwar na ya ce ashe in muna da wannan adadin za mu iya sauke shugaban ƙasa ko za mu iya ɗora shi. Na kuma tabbatar masa muna da wannan yawan ƙuri'un wanda za mu iya ɗora shugaban ƙasa ko mu iya sauke shi, ko gwamna ko waye.
To wai shine sai mai tambaya yake cewa irin wannan za ku iya yin sa a wannan gaba ku da ana samun wasu ɗaiɗaikun ku suna zuwa gurin 'yan siyasa da bukatun ƙashin kai ba wani al'umma ba.
To ai kai ma kace ɗaiɗaiku. Ɗaiɗaiku ai ba su za su hana yin abin da ya kamata an yi haɗin kai a yi ba.
To amma za su iya ɓata an ce wake ɗaya ɓata gari.
A ai wake ɗaya ba a wannan tsarin wake ɗaya ba zai bata kulli ba.
Na.
Kuma muna kiran shi wannan wake ɗayan da ya ji tsoron Allah ya zo ya haɗa kai dan mu ceto kanmu daga cikin halin da muke ciki.
Na. To sako na gaba, Nura.
To wanda ya ce wannan almajiran da ake gani an ce suna bara ake haɗa ku da su, ba za ku yi ƙoƙarin ku ga kun jawo su a jikin ba, sun da an riga an haɗa ku da su ku gyara rayuwarsu, su ma kuma ku ɗora su akan hanya, maimakon a ce ku ce cewa ku ba tare kuke da su ba. To shine zai tambaye ni.
A almajirai wannan masu bara wanda gwamnati ma bata iya hana su babbare mu masu ƙungiyar ma da ta alƙur'ani. In mun jawo su ma ba mu da abin da za mu ba su, mu ma ganin mu suke kamar su ne, kamar yadda aka riga aka ɓata mana suna cewa mu ɗaya da su ɗaya ne, wanda kuma mu ba ɗaya ba ne. Wannan ina ƙara tabbatar maka, almajiri na alƙur'ani daban, almajiri mabaraci daban, mabaraci daban, almajiri daban. Saboda haka zancen mu jawo su a jika, gwamnati ma bata iya da su ba, wanda ita ce hakkin su yake kanta, bare mu da muke faman mu ma gwamnatin ta ba mu hakkin mu.
Na. To mu je sako na gaba, Nura.
Wani ya ce ba wai anya ba za ku ɗau matakin shari'a ba kuwa akan mutumin da yake cewa almajirai ne makasudin lalacewar tsaro, ku kai shi ƙara domin bin haƙƙin ku daga Sunusi a wuce Gwammaja.
A ba wani zancen mu kai ƙara, muna da ikon mu kai ƙarar da constitution na Najeriya ya ba mu, kuma muna da lauyoyinmu, domin ƙungiyoyinmu kowanne daga cikin ƙungiyoyin guda uku muna da lauyoyinmu. Amma ina jin wani ya bashi amsa tuntuni tun lokacin da ya cewa ana yaye 'yan ta'adda daga cikin almajirai, ya bashi amsa ya ce mu ba za mu kai ƙara ba, amma mun kai ƙaran mu wajen Allah, in ya zalunce mu mun bashi da Allah, muna fatan Allah ya saka mana. Kuma shi ma yanzu buƙata ce da shi, mun bashi da Allah, in ya so ya biya masa, in ya so a samu saɓanin haka.
To mu je sako na gaba.
Yawanci dai babu sako da gaisuwa aka yi musu da fatan alheri.
A shafin Facebook ma dai akwai makamantan duk tambayoyi da an riga an amsa da kuma fatan alkhairi. Cikinsa akwai na Usman Hassan da ya ce hakika akwai buƙatar wayar da kan mutane, saboda gaskiya muna buƙatar samar da shugabanni waɗanda suka damu da rayuwar al'ummar su, ba waɗanda suka damu da buƙatun kansu da na iyalansu kaɗai ba. Abdullahi Ahmad Hashim shi ma ya ce yana muku fatan alkhairi, ni tambaya ta ita ce wata hanya ƙungiyar alarmomi ke bi wajen ɗaukar nauyin yara karatu, duba da yadda ba za a ce gwamnati ce kaɗai za ta ɗauki nauyin bawa kowa ilimi ba a irin wannan taimako, wanne irin taimako kuke yi a irin wannan yanayi? Sannan tambaya ta biyu ita ce zuwa ga Hajiya, wanne mataki kuke ɗauka na wayar da kan mata masu zuwa yawon kamfen na siyasa Saboda yadda zaka ga mata na yin abin da bai dace ba, wace hanya kuke bi don ganin yaran mu mata sun daina irin wannan, ma za su yi siyasar su yi ta cikin da'a?
Mece ce tambaya ta?
Ta ga tambayar wai akwai gudunmawa da kuke bayarwa wajen bawa yara ilimi a tsangayu?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu wannan tambayar da kai ka sake ta akan gaba. Ni da kake magana da ni Gwani Lawi Gwani Dan Zarga. Alhamdulillah, almajiri ne ni tun rayuwata ina ƙarami, amma ni ban taɓa yin bara ba, kuma ban taɓa yin noma ba. Iyayena sun kai ni Borno, gida suka sai mana, suka kai mana mai mana abinci, har muka karatun mu, har muka hada Alqur'ani, har muka dawo. Sannan da muka dawo mun kafa makaranta mai irin wannan, wadda ba a bara, wadda ta dace da zamani, wadda yanzu tana nan. Sannan ni ɗin nan da kake magana da Gwani Lawi Gwani Dan Zarga, na kafa tsangaya mai sunan tsangayar Gwani Lawi Dan Zarga. Ba a bara a makaranta ta. Muna fara karatu tun in an yi sallah asuba, za mu zauna, za a tashi ƙarfe 7.
Ma'ana da kuɗaɗe bayar da
Muna ba da gudunmawa ta hanyoyi da yawa da yawa. Sannan muna koyar da shi abin naku da kuke so cewa kar kuke so ku hana karatun Qur'ani, ku sashi lalle sai an yi shi, shine boko. Muna koyar da shi a kullum, sannan musamman yau Alhamis da Juma'a, duk a tsari na wannan
tsangayar. Da lokacin namu ya kare, Hajiya, akwai shawara a taƙaice ga mata waɗanda suke fita irin wannan?
To bara na ansa tambayar da wanda ta ce mata da suke wannan a gurguje. To su dai ji tsoron Allah. Duk abin da zaka yi, ka riga ka san Allah yana kallon ka, kuma duk abin da zaka yi, in ma ka yi a fannin duniya zaka yi, so fa sai ka tanadi mai lahirar ka za ta wannan. So a gurguje abin da zan iya cewa, muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni adilai waɗanda cewa ƙasa za ta gyaru, jiha za ta gyaru, ‘'ya'yanmu kuma Allah Ubangiji ya shirya mana su, ya sa su a kyakkyawar hanya.
Amin ya rabbi. Ma sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku. Mun yi duba ga batu na wayar da kai ne game da yadda ya kamata siyasa ta kasance da kaucewa bangar siyasar da kuma fayyace muhimmancin yarjejjar zaɓe ga 'yan ƙasa. Wadda muka tattauna da wakilai na ƙungiyoyi guda uku, Quran da Yopa tare da Amata, wadda Alhaji ko kuma in ce Alarma Gwani Lawi Gwani Dan Zarga, shugaban ƙungiyar mahaddata Alkur'ani ta ƙasa, ya zama ɗaya daga cikin bakin namu, tare da kuma Hajiya Asma'u Sarki Mukhtar, shugabar ƙungiyar mata da wato matasa wajen wayar da kai kan al'amuran siyasa. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello, sai injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.